على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na koyon karatun Alkur'ani mai girma. Insha Allah, ba tare da maimaita abin da ya gabata ba, yau za mu fara ne cikin darasinmu na sifofin harfa, wato sifatul huruf. Su sifatul huruf su ne siffa wacce kowane harafi yake da ita domin bambancewa tsakanin shi da wani harafi ɗin. Alal misali, za mu ga cewa a cikin darasin da ya gabata na makharijul huruf, za mu ga cewa akwai haruffa da suke misali guda biyu ko sama da haka suna da mafita ƙwaya ɗaya. To yanzu waɗannan haruffa guda biyu ko sama da haka da suke da mafita guda ɗaya, menene yake bambance su a junansu? Ma'ana, kowane harafi ya za mu bambanta shi da sauran haruffa? To wannan shine yadda za mu bambanta haruffa wanda suke da mafita guda ɗaya ta hanyar sanin siffofinsu. Shine a ilimin nahawu ake, a ilimin tajwidi ake ce masa sifatul huruf. To anan, kamar yadda za mu karanta, shine asifat, muna da siffofi kala biyu na haruffa daga farkon taksimu, kamar yadda za mu gani a cikin shi wannan jadawali namu. Asifat, muna da asifatu dhatiyya lil huruf, sannan kuma muna da asifatul aradiyya. Idan mun ce asifatu dhatiyya, shine wa hiya sifat allati tulazimu al-harfa fi kulli halatihi wala tanfakku anhu bihaythu yatamayyazu biha an ghairihi min al-huruf. Shine hali wanda yake lazimta harfa ko kuma yake lazimta harafi, wannan hali ɗin ko sifa shine yake bambance shi daga sauran harfa, musamman ma a khususan fil hurufil muttafaqa fil makhraj, musamman ma a harfan da suke da mafita guda ɗaya. Idan muka ɗauka misali, kamar yadda za mu zo mu misalta, misali tha da zal. Atha da zal, za mu ga mafitarsu ɗaya ce. To amma yaya za mu kowanne ya zamanto yana da siffofin shi daban, ba irin na ɗayan ba? Saboda haka duk wannan za mu zo mu ji yadda abin yake. To sannan yake cewa wa amma sifa allati tufarriqu bayna harfi wa bayna harfin wa akhara fa innaha tusamma as-sifatul mumayyiza. Siffar da take bambanta harafi da wani, misali harfa ne guda biyu, dukkaninsu mafitarsu ɗaya, siffofinsu ɗaya, to sai kuma wata siffa ƙwaya ɗaya sai ta zo ta raba su. To wannan siffa ita ce ake ce mata siffa al-mumayyiza, wato siffa wacce take bambancewa tsakanin wani da wani haruffa ɗin kenan. Wali isalil matlab unzur harfai atha wa dhal. Dan a isar da shi abin da ake so a fahimta ɗin a cikin wannan harfa, a cikin wannan darasi, za mu kalli harafin atha wa dhal kamithal, a matsayin misali. Yanzu za mu duba, za mu yi bayani a misalce mu gani ya zami mu bambance tsakaninsu. Haithu tattafiqu tha ma'a dhal fi jami'i sifat.
Ita tha wa dhal, harafin tha da dhal sun haɗu a cikin dukkanin sifofi, ma'ana siffofinsu gabaki ɗaya, illa annaha takhtalifu anha bil hamsi faqat. Sai dai ita tha ta bambanta da zalun a cikin siffa ta hams kawai faqat. Idan fasifatul hamsi tu'tabaru sifatun mumayyiza litha'i fi qibali dhal allati tattasifu bil jahr. Saboda haka a nan, saboda dukkaninsu sun haɗa a cikin sifofi, wanda Allah da za mu zo nan gaba mu ji menene sifofi ɗin. To amma ita tha tana da sifa ta hams, ita kuma zal tana da sifa ta jahar. Saboda haka wannan shine kaɗai abin da ya raba su. Saboda haka insha Allah nan gaba za mu zo mu ji menene siffa ta hams da kuma jahar. Shi yasa to saboda haka yanzu a cikin jadawali wannan, kamar yadda muka faɗa cewa as-sifatu dhatiya lil huruf, as-sifatu al-aradiyya lil huruf. Siffa zatiya wacce ta shine kamar yadda muka faɗa, siffa ce wacce take ba ta rabuwa da harafi kwata-kwata, duk inda yake tana nan. Amma ita kuma siffa aradiyya, harafi wani lokacin yana ɗaukar ta, wani lokacin baya ɗaukar ta. Misali yanzu kamar siffa ta isti'ila ta harafi, misali harafin da ake kumbura shi lokacin faɗa, kamar yadda muka faɗa a lokacin da muke kawo harufan alhuruful hija'iyya. To wannan sifa ɗin ko da yaushe tana tare da shi wannan harafi ɗin. Amma misali mu ɗauki sifa ta madda, misali sifar madda ba ko da yaushe ne harafi yake ɗauke da ita ba. To saboda haka a nan sai ya zamanto ita sifa ta madda tana cikin asifatul aradiyya, kamar yadda shi ma bayani akan shi zai zo insha Allahu ta'ala. To wannan kenan. To su sifofi, sifatul huruf, kamar yadda muka ce akwai zatiya, akwai aradiyya. To ita yanzu zatiya din, asifatul zatiya ta kasu gida biyu: akwai sifa mudadda, akwai kuma sifa munfarida, kamar yadda za mu gani a cikin shi wannan jadawali din. A sifar mudadda ita ce sifa wacce take da kishiya, ma'ana wannan kishiya, wannan sifa guda ɗaya, ga kuma wannan ɗinta, ga kuma kishiyarta. Kamar misali, kamar yadda za a gani a cikin jadawalin nan, misali al-isti'la wal istifal. Isti'la shine wanda harfan da ake kumbura su, kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan su kuma istifal su ne wanda ba a kumbura. Kaga kenan wanda ake kumburawa kishiyar wanda ba a kumburawa. To shine waɗannan su ne sifofi guda takwas, ma'ana guda huɗu da kuma kishiyoyinsu guda huɗu. Shine al-isti'la, kishiyarsa shine al-istifal, mun yi bayanin su. Sai kuma al-itbaq. Al-itbaq shine kamar liƙewa lokaci harafi yana, harshe yana liƙewa a jikin ganda ta saman baki kenan lokacin furta shi. Amma shi kuma al'infita shine siffar da harshe baya yin wannan liƙewa ɗin, ma'ana yana sakin saman baki. To wannan kenan. Sai kuma alhams, su ma sifatul hams su ne wacce take kasancewa iska tana fitowa tun daga cikin huhu har zuwa baki lokacin da harafi zai fito ba tare da wani abu ya tokare ta ba. Amma shi kuma aljahar shine wanda siffa wacce take za ta fito amma kuma akwai abin da yake tokare ta. Shi ma duk za mu zo insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu ji su. Sai kuma a shidda da kuma a rihwa. Shi ma shidda shine kaman ƙarfi a ciki a Hausa, sannan kuma a rihwa ko kuma arrakhawa, kamar yadda wasu suke, ya danganta ko arrihwa ko arrakhawa duk ɗaya ne. Saboda haka shi kuma kaman saki kenan. To insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu zo mu faɗe su. Sai kuma as-sifatul munfarida. Sifa munfarida, kamar yadda za mu gani a cikin wannan jadawali ɗin, mun yi mata kala ga ta nan ja haka, shine akwai alƙalƙala.
Al-istitala, at-tafashi, at-takrir, al-ghunna. Dukkaninsu kuma kowanne za mu zo ɗaya bayan ɗaya za mu yi bayaninsu insha Allahu ta'ala. To yanzu za mu fara da siffa ta su masu kishiya ɗin kenan, kamar yadda muka faɗa, al-isti'la ita ce siffa ta farko. Sifatul isti'la huwa, ya ce al-isti'la huwa sautul mufakham annatij an irtifa'i aqsa lisan ila al-a'la ay allaha. Shine sauti ne wanda yake kumburarre, mufakham, wanda yake fitowa natijar harshe ya yi sama, shi ƙarshen harshe ɗin shine zai yi sama zuwa laha, ganda kenan. Sannan wata raji'uhu ilal khalf, sai kuma ya dawo baya. Idan ya ɗaga sama sai kuma harshen ya koma baya, ba ya fito ya yo gaban baki ba. Ma'an khifadin wa taqa'urin fi wasatihi. Sannan kuma akwai wannan da yake yi, kwari da harshe yake yi lokacin da ake furta su waɗannan haruffa. Al'amur alladhi yahsulu ma'ahu faragun mutajawwifun fi fada'il fami mimma yu'addi ila tasmin al-harf. To wannan shine zai sanya wata faraga a cikin baki ko tsakiyar bakin mutum, ta yanda harafi zai zamanto ya kumbura. Gashi nan a cikin shi wannan hoto ɗin da muka kawo, gashi nan shi harshe inda ya yi sama, wannan shine aƙasal lisan, ya yi sama, gashi nan ya yi sama, ya kusa haɗewa da shi ainihin ganda ɗin wannan. Sannan kuma daga nan gaba ya matso baya, bai yi gaba ba, saboda wasu haruffan lokacin da za a furta su, harshe yakan yi gaban ne misali, har wani yakan taɓa shi su wannan haƙura ɗin. Amma yanzu harshe ɗin ya yo baya, sannan kuma sai ya yi kwari haka. Shine wanda ke cewa taqa'ur, wato kwari, ya yi kwari lokacin furtawa. To lokacin da za a furta su waɗannan haruffa, to daidai lokacin wannan harshe da kuma baki abin da zai kasance ya zamanto kenan. To haruffan su waɗannan, wannan shi al-isti'la ɗin, huruful isti'la sab'atun, guda bakwai ne. Su ne a cikin jumla guda aka haɗe su, khussa daghtin qif, wato alkha, as-sad, al-dad, al-ghain, at-ta, al-qaf, al-dha. Waɗannan su ne haruffa na isti'la, wanda dama kuma ba bakon abu ba ne, a baya mun abin nan mun kawo su. To misalin su, misali qala, qa. Lokacin da zaka ce qa, zaka ji bakinka yayi daga tsakiyar harshenka yayi kwari, sannan kuma ya matso baya shi harshe ɗin, kamar yadda muka misalta a baya. Qa, qala, khalaqa, kha zaka ji yayi lam, ba zai ba, la, kha, la. Amma qaf da yake ita ma ita ce, zaka ji still ya sake dawowa. Khalaqa, khalaqa. As-samad, sad, as-samad. Fi tadlil, dad, fi tadlil. Ga wasu ƙarin misalai ɗin za mu iya kawo nan: al-khannas, kha, al-khannas, sudur, ghasiq, min sharri ghasiqin idha waqab, waqab, qaf. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ma aghna, gha, ghain, agh, gha. Su waɗannan haruffa ɗin ko ka ɗaure su ko ka yi musu haraka, to zai zamanto ma'ana wasali kenan, zai zamanto wannan kumburi ɗin yana nan. Alhatab, yahuddu wala yahuddu ala ta'amil miskin, at'amahum min ju'. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. أص، أصحى، Ashabil fil, sadun kenan. To wannan kenan shine abin da ya shafi al-isti'la. Shine a taƙaice haruffa ne wanda ake kumbura su a lokacin furta su, kuma a baya mun ɗan yi magana a kansu. To yanzu za mu ga muna da al-istifal. Al-istifal shine kishiyan shi al-isti'la kenan. Kaga a tsakanin waɗannan sifofi guda biyu mun raba huruful hija'iyya guda 28, mun raba su gida biyu. Guda bakwai waɗanda suke su ne khussa dagtin qif, su ne wanda ake musu isti'ila'i. Sauran kuma gabaki ɗayansu a haruffa ɗin su wannan su ne haruffa waɗanda suke na al-istifal. To za mu zo mu ji menene al-istifal. Ta'arifin shi shine wa huwa diddul isti'la, shi kishiyan isti'la ne. Wa huwa sautu raqiq annatiju an inbisatil lisan fil fam. Shine sauti ne wanda yake mara kauri, raqiq, wato za mu iya cewa siririn sauti ko abin da ya kama da haka. Ya me yasa yake zama raqiq? Shine idan harshe ya yi inbisat, wato ya yi flat, bai yi kwari ba kuma bai yi tudu ba a cikin baki kenan, kamar yadda za mu gani a cikin shi wannan hoto ɗin. A nan gurin al-isti'la a baya mun gani yadda ya kwari, amma yanzu wannan al-istifal ya zamanto ya yi inbisati, babu tudu babu kuma gangara. Wannan kenan. Saboda haka amma harfansa guda nawa ne? Shine 21. Dama muna da harfa guda 28 ne, mun ɗauki guda bakwai, yanzu saura 21. To wannan 21 ɗin su ne harfa waɗanda suke na al-istifal. To wannan kenan. Na'am kenan, wannan kenan. Saboda haka sauran haruffa ga baki ɗayansu idan muka ɗauke su muna karatun Ƙur'ani, za mu ji in ban da waɗancan guda bakwai ɗin da muka faɗa, to sauran gabaki ɗaya babu waɗanda ake kumburawa. Saboda haka su za a faɗe su ne yanda suke. Misali alhamza, misali alam tara kaifa, misali alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alfa misali fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim alha misali, da sauran dai dukkanin harfa gabaki ɗaya. Ba sai mun tsaya mun kawo misalin su ba. Idan muka ɗebe su waɗancan ɗin wanda suke sun fi kaɗan, to in dai mutum ya iya su, saura su kuma ba a kumbura su. Wannan kenan. To sai sifa ta uku. Yanzu mun yi sifa guda biyu wanda suke ɗaya kishiyar juna ce. Yanzu sai sifa ta uku. Ita wannan sifa ta uku ɗin ita ce sifatul itbaq. Sifatul itbaq wa huwa irtifa'ul lisan wa intibaquhu ala al-hanak al-a'la ma'a taqa'urin fi wasatihi bisababi sifatil isti'la. Shi ne lokacin harafi yana yin sama ne. Shi abin da ake nufi da al-itbaq, harafi yana yin, harshe yana yin sama, sannan wantibaqihi ala al-hanak, sai kuma ya liƙu akan hankaɗin mutum. Ma'ana lokacin da za ka furta su waɗannan harfa ɗin, to harshenka zai liƙe da saman bakinka ga baki ɗaya. Ma taqa'urin fi wasatihi, sannan kuma daga tsakiyar shi sai ya ɗan yi kwari, bi sababi sifatil isti'la, saboda sifal isti'la. Wato su waɗannan harfan itbaq wasu ne daga cikin harfan isti'la guda bakwai ɗin wannan. Fayusbihu lisanu ashbaha bil mil'aqa. Lokacin da mutum zai furta wannan harfa ɗin, sai harshe yayi kama da kaman cokali kenan. Lokaci kamar yadda muke ganin cokali yana da kwari a tsakiyar shi, to haka harshe yake lokacin furta su waɗannan harfa ɗin. Wa hurufuhu arba'a min hurufil isti'la. Harfan shi guda huɗu ne daga cikin harfan isti'la, su ne sad, dad, ta, dha.
Wato in muka khussa dhaqtin qif, idan muka cire al-kha, idan muka cire al-kha wa al-ghain wal qaf, to sauran su ne na al-itbaq. Saboda haka za mu gani yanzu yanda yake a hoto. Gashi nan yanda na al-itbaq. Lokacin da mutum zai furta shi ne kamar yadda muka faɗa cewa harshe zai yi kwari, sannan kuma gefen harshen gabaki ɗayan shi zai haɗu da wannan saman baki, hanka. To gashi nan, amma abin da ya sa ba za mu ga nan su shi harshe ɗin ya haɗe da bakin ba, saboda shi wannan hoto ɗin ne don a nuna yadda shi harshe ɗin yake yin kwari, yake lotsawa lokacin shi fitar da shi wannan harafi ɗin kenan. Ga kuma harfan sanan kamar yadda muka faɗa guda huɗu: sad, dad, ta, va. Misali salatihim, salatihim, sa. A cikin su waɗancan haruffa ɗin, idan ka ɗauki waɗannan guda hudun, kowanne za ka ji lokacin da za ka furta shi harshenka zai haɗe da bakinka, sa, sa, sai zai ba kawai yar gurin kaɗan inda iska zai fito, saboda harafi ba zai ya fito babu iska ba a daidai wannan lokaci ɗin. Wa salatihim wal adiyati dhabaha, dad, da, dhabaha, tayran ababil, ta, tayran. Sai kuma fi lauhin mahfuz, dha, dha, fi lauhin mahfuz. To wannan kenan. Wannan shine sifa, ita ce sifa ta al-itbaq wacce mun ji ta'arifinta, sannan kuma mun ji mun ga harfanta, sannan kuma mun kawo misali. To sai za mu je abu na gaba, shine sifa ta huɗu. Ita wannan sifa ta huɗu din shine ita ce sifatul infitah. Wancan itbaq, al-itbaq kaman liƙewa ko makalewa, wannan kuma al-infitah buɗewa. Saboda haka ita wannan sifa ɗin ta huɗu za ta zamanto kishiyar ita waccan sifa ɗin ce ta uku. Saboda haka a ta'arifinsa shine ya ce wa huwa diddul itbaq, wa huwa diddul itbaq, wa huwa infitahul lisan wa iftiraqihi anil hanakil a'la inda nutqi bil harfi bihaythu la yanhasiru as-sautu bainahuma. Yace shine buɗewar harshe, buɗewar harshe, sannan kuma da rabuwarsa da shi hanak ɗin nan. Wancan al-itbaq mun ce yana haɗewa, yanzu shi kuma wannan yana rabuwa ne da shi lokacin furta su. Inda nutqi bil harfi bihaythu la yanhasiru sautu bainahuma, ta yanda shi sautin wannan wanda kake so ka furta ba zai makale ba a tsakanin shi hanak, wato hanka, da kuma harshe. Saboda haka ba za a taskace shi a cikin wannan tsakani din ba, wannan zai zamanto kawai a sake yake. Wal hurufu allati tattasifu bil infitah hiya 24 harfan al mutabaqqiya, su ne haruffa guda 24. Tunda idan muka ɗauki guda huɗu wannan, sad, dad, ta, za, a cikin haruffa 28 zai zamanto mana saura haruffa guda 24. To wannan sauran haruffa guda 24 ga baki ɗayansu a lokacin furta su, to zai zamanto harshe ya zamanto ya a sake yake, ba zai liƙe da shi hanka ba. Wannan kenan. To misali yanzu shi al'infitah ya danganta. A cikin harfan al'infitah akwai irin su qaf, waɗanda suke su harfa ne na isti'ila amma ba sa cikin harfa na itibaq wanda muka faɗa. To zai zamanto lokacin furta su harshe ya yi kwari kamar yadda za mu gani a cikin wannan hoto ɗin.
Zai zamanto harshe ya lotsa, saboda dama shi na isti'la ne amma ba na itbaq ba ne ba. To wannan kenan. Alqaf, qa qa, za mu ji harshe bai liƙe ba na irin na itbaq, sannan amma kuma za mu ji ya yi kwari irin na isti'la, tunda dama shi harafi ne na isti'la. Muna da misalin kuma wanda ba na isti'la ɗin ba sauran, kamar misali alkaf, ka, zai zamanto shi kuma babu wannan kwarin na shi harshe. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi su harfan isti'ila. Insha Allah ta'ala a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban su waɗannan sifofi na harfa da kuma yadda ake tantance su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله.